Ina goye ba hukumar 'yan sanda yadda ta rubuta doguwar wasiƙa tana gayyatar Sunusi Lamido su. Ai ni daman na ce su daina gayyatar Shamaki, shi za su kama, shi ne mai kunnen ƙashi, shi ya bijirewa doka. Dan mutum ya taka doka a taka shi. Aminu Ado ya fito ya ce ba zai hawa ba, kuma bayan ya ce ba zai hawa ba ya bai mutane haƙuri ya aka taimar addu'a ko?
Gaskiya.
Wannan ya bijire ya ce sai ya yi hawa, na taɓa ji kamar da kanka sarki dole.
In ni ne Sunusi Lamido Sunusi.
Eh.
Wallahi neman sa'ar zakara zan sulale ma ba tare da an sani ba.
Ko kai ka zuga shi ne, ku je da shi da kwatar 'yan sanda ta ƙasa a mata tambayoyi ya dawo da ran da aka rasa. Sai ya dawo mana da wanda ya mutu, Allah ji kan Dogari.
Alhaji Garba na baba.
Dogari kayi soyayyar banza. Aminu Ado shi ya tafi umara.
Yanzu haka.
Eh, ya tafi ije yi gaisuwa ya dawafi. Eh, shi ku an ce da shi ba shiga ba fita.
A yanzu haka.
Za ka bar ƙasar ka ne ba sanin jami'an tsaro? Ranar 8 ga wata ake so ya kai kansa da kwatar 'yan sanda ta ƙasa.
Kafa ya zille.
Ziga ya zille ɗin aka kama ka. Eh, zille ɗin mana. A ce hukumar 'yan sanda tana neman masu laifi jihar Edo. Hukumar 'yan sanda tana neman masu Bello Turji. Hukumar 'yan sanda tana neman mutumin Kano. Ai kaga da kunya mun ji kunya.
Alhaji Garba na baba.
Eh, haɗa kai ya fi haɗa duniya ma daɗi.
Da an haɗa kai.
Da komai ya tafi lafiya lau.
To ai shi yanzu ya zama sarki.
Da kai da shi yanzu a yake gudun 'yan sanda.
Ha ba Alhaji Garba.
Allah ko to kai 'yan sanda suna neman ka ne.
Alhaji Garba na baba.
Amma ba za a kira mu akan kisan kai ba.
A ba za a yi kisan kai cikin tawagan mu ba.
A mu ba za mu kashe ɗan kowa ba.
Allah kiyaye gaba wuce nan da ɗan fillo.
Muna cewa a kama masu kisan kai muna kisan kai.
A ina ba zai yi ba.
Wato gaskiya ne, duk wanda ya shuka kwamaza sannan ya noman tsimbire dole ya kare a takure. Batu ne kan Sunusi Lamido Sunusi, wanda kun san in ba ku manta ba. A kwanakin baya hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta ce kar a yi hawan sallah saboda tsaro, amma haka ya biris, wanda a ƙarshe aka samu akasi na kisan kai a cikin tawagarsa. Lamarin da a yanzu haka hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta aike masa goron gayya zuwa birnin tarayya Abuja a ranar 8 ga watan Afrilu domin ansa 'yan tambayoyi. Lamarin da Garba Kore ya zo yana ga irin tanan kunnen ƙashi zai sa jiki ya laushi.
Muna goye ba hukumar 'yan sanda yadda ta rubuta doguwar wasiƙa tana gayyatar Sunusi Lamido Sunusi. Ai ni daman na ce su daina gayyatar Shamaki, shi za su kama, shi ne mai kunnen ƙashi, shi ya bijirewa doka. Kuma idan ba a hukunta masu bijirewa doka, kowa ma zai karya doka. Ka'idar dokar ƙasa, idan mutum ya taka doka a taka shi. Aminu Ado ya fito ya ce ba zai hawa ba, kuma bayan ya ce ba zai hawa ba ya bai mutane haƙuri ya aka taimar addu'a ko?
Gaskiya.
Wannan ya bijire ya ce sai ya yi hawa, na taɓa ji kamar da kanka sarki dole.
In ni ne Sunusi Lamido Sunusi.
Eh.
Wallahi neman sa'ar zakara zan sulale ma ba tare da an sani ba.
Ko kai ka zuga shi ne? Ha kai ku hana mana gari zama lafiya. Eh, ku je da shi da kwatar 'yan sanda ta ƙasa a mata tambayoyi ya dawo da ran da aka rasa. Sai ya dawo mana da wanda ya mutu, Allah ji kan Dogari.
Alhaji Garba na baba.
Dogari kayi soyayyar banza. Aminu Ado shi ya tafi umara.
Yanzu haka.
Eh, ya tafi ije yi gaisuwa ya dawafi. Eh, shi ku an ce da shi ba shiga ba fita.
A yanzu haka.
Za ka bar ƙasar ka ne ba sanin jami'an tsaro?
Daga nan har 8 ga watan Afrilu kenan.
Ranar 8 ga wata ake so ya kai kansa da kwatar 'yan sanda ta ƙasa.
Kafa ya zille.
Ziga ya zille ɗin aka kama ka. Eh, zille ɗin mana. Ni da aka ce ana neman sa na tuna zancen manya na baya.
Na me fa?
Suka ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Ya fi zama sarkin shi kansa.
Amma ya fi ka zama sarki.
So sai mako Alhaji Garba.
A ce hukumar 'yan sanda tana neman masu laifi jihar Edo. Hukumar 'yan sanda tana neman masu Bello Turji. Hukumar 'yan sanda tana neman mutumin Kano. Ai kaga da kunya mun ji kunya.
Alhaji Garba na baba.
Eh, haɗa kai ya fi haɗa duniya ma daɗi.
Da an haɗa kai.
Da komai ya tafi lafiya lau.
To ai shi yanzu ya zama sarki.
Da kai da shi yanzu a yake gudun 'yan sanda.
Ha ba Alhaji Garba.
Allah ko to kai 'yan sanda suna neman ka ne.
Wato kaga da duk ya ɗau shawara da ba waye gari a wannan mummunan al'amari ba.
Shi kuma ɗan adam shi yake wa kansa hisabi, Kabiru.
Na'am.
Yanzu ni da kai 'yan sanda suka gayyace mu ai tafiya zami ko?
A guje.
Ni dai na san abin da zai sa a kira ni. Ce to ina ganin dan na soke sarkin nan ne. Eh, ko kuma sukan Abba gida gida.
Alhaji Garba na baba.
Kai ma ana kiran ka haka zaka ce.
Alhaji Garba na baba.
Amma ba za a kira mu akan kisan kai ba.
A ba za a yi kisan kai cikin tawagan mu ba.
Muna cewa a kama masu kisan kai muna kisan kai.
A ina ba zai yi ba.
Kaga mun zama tatsi ne sabo.
Daga gaita a zaunar da shi a can.
Yadda za a yi wa mutanen Iddo sai an masa.
Eh?
Kaga kowa yi laifi a hukunta shi.
Kafa da a garkame su a tare.
Kowa ya karya doka a karya shi.
A yi can kuma hango Baba Ganduje a fada shi ma je ta'aziyar Galadima.
Na gwagwa ikon Allah dole kanwan naki zaki maganin kura.
To fa.
Zaki mai sa kura kukan banza.
Eh?
Ruku babban motsi giwa ba kya waiwaye taka abi ka ko dan dole.
Wani wannan aikin ba na babu ba ne kuwa.
Muna yaba wa shugabannin jam'iyya na ƙasa na jihar Kano da 'yan siyasa na jihar Kano yadda suka gangan taro shi a bakin iyafon na masaukan jirgi.
To daga maganar sarki ina jin kuma sai mu leƙa jihar Enugu. Ka san wani ɗan jam'iyyar PDP da Tamonde ya ce ba a shirya kayar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba.
Kabiru, wancan ai zance yi irin namu wanda muke ne da kai nan nake faɗa na ce arewa a nuna mun wanda zai kada Tinubu zan bi shi ko? Ya fito ya gaya mutanen Najeriya cewa shi bai ga alama hanyoyin da za a kada Tinubu ba.
Ba ka zamanin ko sayansa aka yi?
To in ma sayansa aka yi dai lokaci zai yi aikin sa yi.
Yanzu duk shirin majar da ake ce bai ga ana tunanin kada wannan gwamnatin taku ba, Alhaji Garba.
Ai babu wata maja ko alamar wata maja a Najeriya wadda za ta yi tasiri da za ta cinye jihohi kaso 1 bisa ukun da Tinubu zai ci, Kabiru, babu ita.
Atiku da Peter Obi fa akwai auren mutu'a.
Yo, Atiku ba namu ba ne, Peter Obi ba namu ba ne.
Ta yaya haka suka zama naku?
Ya aka yi da suka faɗi?
Dan kun je kun rusa musu jam'iyya sai ku fara munna.
Kabiru, yadda aka yi da suka faɗi shi za a yi yanzu su zama namu.
A wancan kalamai na ɗan jam'iyyar PDP ne Enugu, wataƙila labiyansa kuka yi.
Kabiru, PDP ba gaba ɗaya ta APC ce.
Taya?
NNPP ta APC ce.
To aji nake ko Hassan da Hussein dai akwai bambanci.
Yan zifin nan da kake ji da gani Rufai ya shiga ta APC ce.
Kada fa irin wannan zance ya ribace ku ranar zaɓen ku gane kun yi wa dutse ƙaho, kun gane kuskure ranar tsaga.
Gaskiya dokin ƙarfe, Kabiru, ko ina take za ta kai labari. Wanda ya karya masara shi zai karya shinkafa.
To Allah nuna mana wannan al'amari, Alhaji Garba.
In Allah da, Kabiru.
Na ga ka turo min jawabin ritaya janar wato Maharazu Tsiga.
Eh.
Ka san shi ma 'yan ta'adda sun kama shi wajen kwanansa 50. Daga mamaki an yi tsammanin kalaman da zai fito kalamai ne na rashin daɗi, sai aka je na jinjina wa wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa.
Shi ya je daji ya ga dajin Allah, ya ga ikon Allah.
Maimakon ya aibata gwamnatin ya ce ba kwa komai.
Sannan kuma ya ga aikin jami'an tsaro wajen karɓo shi.
Na je na jinjinawa ma mai ba shugaban ƙasa shawara Malam Nuhu Ribadu.
Malam Nuhu Ribadu, kana ji na da kyau?
Ina jin ka, Alhaji Garba.
Ɗan Kaduna nan shugaban sojoji.
Christopher Musa naka.
Christopher Musa, kana ji, Kabiru?
Ai na fi jera ta jinjina ƙoƙarin su.
Mai girma Badar Talamin shugaban tsaro.
Ka da ke ni in kuka ka share min hawaye ba zan kalli kwazon ka ba.
Kabiru.
Na'am.
Mai girma Matawalla ɗan ƙaramin su kuma babban su. Jiki magayi shari'ar madaki, Kabiru, Matawalla zakin duniya.
Ya ba Alhaji Garba. Yanzu ya wajen kwana 50 ya fito yana jinjina wannan tsari.
Mun sha magana da kai ina cewa da Badar da Matawalla sun rantse sun ga bayan laifuka a ƙasar nan. Allah ka ba su yawan rai, ka ba su dogon lokaci, ka ba su lafiya, ka ba mu lafiya da zaman.
Ya san abin da ya ban mamaki a cikin kalmomin?
A'a.
Ya kamata al'umma su ringa ƙoƙari na bada bayanan sirri da su taimaki jami'an tsaro.
Ma sai ka sa jawabinsa don mutane su haida kar a ce mun aro bakinsa.
Tunda an ce maganin ƙarya hallara.
Kwarai Kabiru, haka muke tsarin mu Kabiru.
A yanzu ana ƙarfafa mana gwiwa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya suka kira mu nan, waɗanda idan kana maganar waɗannan mutanen biyu to kacokam kana maganar shugaban ƙasa Bola Tinubu ne. Sun gayyace mu nan don su ƙarfafa mana gwiwa.
Lastly, we should all know that security is a collective responsibility.
Daga ƙarshe ya dace dukkaninmu mu sani cewa batun samar da tsaro haƙƙi ne da ya rataya kan kowa. Ba wai za mu zauna mu runguma hannuwa cewa gwamnati za ta iya ita kaɗai ba. Dole mu haɗa hannu. Mai girma mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, har yanzu.
To tunda mun saurara sai mu koma kan mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa. Zaki maganin zakuna, zaki mai hana kura kiwo.
Ka san ya zo ta'aziyar marigayi Baba Galadima, Allah ji ƴan mazan jiya.
Na gwagwa dare abun tsoro kowanne ya saka ina shakka ka in ba fitila.
Sai aka hango shi a fada mai martaba sarki Aminu yana mai martaba sarki ga mun zo gaisuwa.
Eh, Ganduje ka bi doka da oda. Sako na da al'ummar mutanen Kano yadda suka karrama Ganduje, Allah ya karrama Kano.
Amin da na baba.
Yadda aka tari Ganduje ana oyo baba, Allah ya saka a kowa alkhairi da fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Abdullahi Umar Ganduje ai ba nan ya tsaya ba, da ya zo yi ta'aziyya ta Galadiman Kano, yau Abdullahi Abbas ta'aziyya, yau Aminu Ado ta'aziyya, yau mutanen Kano ta'aziyya gaba ɗaya, Kwankwasiya da Gandujiya ko? Sai ya kama hanya ya tafi garin Gabasawa.
Allah sarki.
Sani Gabasawa aka yi mara addu'a, aka yi kuka, aka tashi.
Allah sarki. Amma ake ta wani EAA.
Ina wani EAA sai dai kurakuran ka.
Sai ga mutumin da bakin tabarau kamar sabon dan wanda wallahi hadari yake ban.
Ta bar shi za su gaba da kuburu ne.
Ina ji za ina kallo za a dinga jera mata kwane.
A shi ɗin wai?
Eh, bari ba shegiya bace Kabiru da Eh, bari ba shegiya bace Kabiru.
Mai takalmin ƙarfe fa.
Kabiru kowa lokacin sa sai ya tafi.
Karin maganar maguzanci sai na gani zaman ja'ai a lahira.
Ai cikar imani ga wanda ya san Allah shine a bari a haɗa kai.
To ga kuma al'umma sun turo sako tun jiya a rubuce, suka ce dan Allah an gaya ma a karanta ma.
To.
Sun ce sun ga ƙoƙarin kiranka a wajen ragargaza masara da dawa a wannan ƙasa. 'Yan kasuwar siminti sun fasa ta farashin buhu ɗaya ya doshi ₦10,000, dan Allah ya kira.
Wannan tsadar simintin ita shugaban ƙasa da kabinet ɗin gwamnatinsa suka tattauna, suka ga abin ya yi muni. Shine aka samar da gurin rusa dutse.
Jihar Kebbi kenan, kamfanin simintin da za a samar.
Kamfanin simintin da za a samar haɗe da 'yan kasuwa da gwamnatin tarayya.
Da kuma kamfanin nukan da aka ba dama su masu samar da kamfanin siminti.
Da kamfanin da aka bai dama. To wannan aiki ka gaya wannan mai kukan tsadar siminti lokaci kaɗan zai ƙare. Ka bari gihiri ya sauka daga kan kaza.
An daɗe ba ana ga hadari nan ba ruwa.
Eh, wannan aiwar al'amari ne na mutanen da ba sa bin Allah. Amma mu da muke bin Allah muna da kyakkyawan zato tsakaninmu da Allah.
Wannan dai zance ne kawai na 'yan siyasa domin su je gida su kwanta su yi bacci.
Su 'yan siyasa ana zargin su da zance kuma kullum a cinye kayan su.
Na baba mai abin mamaki.
'Yan siyasa bayan Allah su ne wakilan annabi yanzu.
Kai na baba.
A to in ka ga zakka, kaga sadaka, kaga kyauta da azumi, kaga ciyarwa da azumi, kaga ana bai mutum kujera, ana saya mutum mota, a je asibiti a biya kuɗin magani. Ai dan siyasa ne yake wannan yanzu, Kabiru.
Amma ban da wancan kai ka sani ai.
Kowane ne ba shi gama wayansa mutuwa zai yi.
Ni dai na san ban taɓa jin an ce ga sakonsa ba.
Dole kanwan naki komai daren dadewa za a je inda za a je ne. Kwanci tashi asarar kwana tuba da maguza sai Ganduje.
Ka ga masu idan Allah masu neman aljanna a kyauta.
Na gwaggo masu gina masallaci dan Allah.
Kake maganar rasuwa da mutuwa.
To.
Ta san an waye gari. Ministan birnin tarayya Abuja wato Wike.
Na ga ya mai da martani.
Wanda aka ce ne muku aiki.
Eh, na ga ya mai da martani ai.
Eh, shi ne ce to ina aka kwana me za
Ka san shi ma a kansa ne aka fara sa ranar mutuwa. Ai Wike ya mutu, a'a bai mutu ba, yana asibitin rangaranga.
A yana wujijjiga 'yan jam'iyyar PDP ne.
Haka suke cewa.
Sun sha zafi.
Ka san kan yi magana ma sai da yi wata ƙararrawa.
Ka san cewa aka yi ai ya faɗi ya yi shanye wa ɓarin jiki baki ɗaya.
Haka aka ce, sai ga bakin sa kalau yana bayani.
Ya ce duk masu jira ya mutu sai ya je ta'aziyar su.
Ka san Allah ya maka yawan arziki, haka za a samu yawan mahasada. Eh, ana nan ana jira mutuwar ka, to duk mai jira mutuwar ka Kabiru, kai zaka binne shi.
Wato fama da arziki da ya fama da tsiya.
Shi ma aka yi ce ya ce duk mai jira mutuwarsa da shi za a binne shi.
Na ga kuma ka turo min batun bada kuɗi na mai girma Sanata Barau ɗan takarar gwamnan da kana ake fata.
Ya fita alkawari, zaki sarkin alkawari, zaki mai ɗauka alkawari ka cika a take a lokacin da ka ɗauka, zakin duniya na mutanen Kano, na Kanawa, na 'yan Najeriya, na 'yan arewa da birni.
A faɗa a cika sai ɗan kunya.
A faɗa a cika sai ɗan kunya, dole kanwan naki.
Jiya dai shugaban ma'aikata Farfesa Ibn na Allah da mai bayi shawara kan harkokin siyasa ba watan fafi.
Eh.
Sun da gida gida ana kai saƙon miliyan 1 kuma ana ba su tabbacin cewa mai girma Sanata Barau ya ce mutanen da aka kashe wallahi ransu ba zai tafi a banza ba. Kuɗin sola da wajen miliyan 3,600,000 aka biya.
Eh, duk cikin aikin na aljanna kenan.
Allah sarki mai girma sanata.
Barau sanata ikon Allah.
Abin da ya ban mamaki, ahalin waɗanda aka ɗauki wannan ɗawainiya sai na ji suna mai girma Sanata Barau ka fito kai mana gwamna.
Yo shi Barau ai ya ci gwamna ya gama.
Eh?
Ba kwa Kabiru, ka sai Garba ne ya gaya ma.
In faɗa in ce Alhaji Garba ne ya gaya min.
Ka faɗa a duniya ka ce Garba Kore ya ce Barau ya zama gwamna.
Ko za ka bani dalilai guda 10 ƙarfafa?
Dalili na farko, ya sami yardar Allah.
To fa.
Dalili na biyu, a bakin Ganduje na ji yace Ganduje yace da yace Barau ya kallaci Barau, ka heda ko baka heda ba?
Wanne Baba Gandu, Baba Gandujan da na sani mai jam'iyya.
Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa wanda zai ce ga certificate ɗin takara ga kowane ɗan jam'iyya a jiha a jihohin Najeriya 36.
To ya zai da sauran 'yan takarar da sun wasa wuka suna jira kawai su cire ta daga kube?
Ai ko duniya kowa da rabansa, lahira ma kowa da rabansa.
To na ji hujja ƙarfafa guda biyu, saura guda takwas.
Guda uku, jin kan al'umma.
Na'am.
Yanzu ka ba da shaida ka ce ya ji kan wannan aka kashe, ya ji kan kuma 'yan uwansu da iyalansu.
Gaskiya ne.
Suka ce alhamdulillah, suka yi addu'a, suka ce Allah cika ma burin ka Barau.
To fa.
Hadisi mai ƙarfi ingantacce da Alkur'ani sun ce duk abin da ka roƙa mutum in kai ma alkhairi ya karbu.
To na ji guda huɗu, saura guda shida.
Guda shida shine kullum ta Allah kayansa ba nasa ba ne, kayansa na jin kan al'umma ne gaba ɗaya. Kulluhumu masallatan juma'a, masallatan kamsa salawatu, jin kan al'ummar da suke mutuwa, jin kan al'umma marayu. Kana ji Kabiru?
Kana da shaida a ƙasa?
Ni ma shaida ne Kabiru, kai ma shaida ne, sai dai ka ki Allah.
Kai na baba, kai na baba.
Ya bai sarakuna kaya, ya bai jami'an tsaro kaya, ya bai 'yan siyasa kaya, ya bai wa malaman makaranta kaya, ya bai ɗalibai kaya, ya bai wa mata kaya, ya bai maza kaya, ya bai matasa kaya, ya sama mutane aikin yi. Me kake so yayi Kabiru?
Haku na Kano ta tsakiya kuna da dala arzikinsa.
Ko ina Kano ta kudu, Kano ta tsakiya, Barau ya tsallaka jihohin da ba nan ba ma ya miƙa.
Tunda kun tura naku sanatan kun ce ba ku gane ba.
Kabiru, kai ma shaida ne Kabiru.
Na baba mai abun mamaki, na ji guda biyar.
To ai in za mu kwana zan gaya maka sun fi 1000 Kabiru.
Yanzu duk masu tunanin yin takara kasa ɓata kuɗin su.
Ai rabo ne.
To.
Ai mun gaba lissafi ne, ba za mu kau da kaddarar rabo ba.
To fa.
Eh, dalilan samu muka faɗa, ba dalilan rasawa ba.
Duk wanda yake sha'awar yin takara a cikin jam'iyyar APC ya haƙura, Baba Ganduje ya ce Sanata Barau za a yi.
To wa yake abin da yake yi?
To amma me kake tsammanin al'umma za su ribata idan aka ce mai girma Sanata Barau ya kasance gwamna?
A wannan abin da ake za a ninka musu. Eh.
Ai ka da masu jar hula a Kano sai na gani.
Yau ina ma suke, kanan su ya riga ya ƙare.
Kai Alhaji Garba.
Jar hula musun banza. Kowa ya sa ki sai ya yi kunci.
Ban gane ba.
Zuciya sai dai ki fashe dan fushi da yunwa dole.
Ban gane ba, Alhaji Garba.
Jar hula kowa ya sa ki sai ya yi fushi sai ya yi
Mutanen da ba su da mulki ma sun kawo, balle yanzu suna kai.
Ita ka san illata ne?
A'a.
In mutum 100 suka sa, mutum 90 hararar juna suke yi.
Taya?
Ta haka suke kawai, ita ce take juya su.
Kai na baba.
Arniya mai sa damba da dangi.
Wacce ke?
Jar hula arniya mai sa damba da dangi.
Kai na baba, me suka yi maka haka ne kwanan nan?
Ba a sa ki sai an fitsare sawu.
Dan me?
Haka suke Kabirin Allah da zamu narke mu haɗe da su.
A'a.
Saboda me?
Kankana da guna a kwano guda, wallahi in an jus ba zai sha da daɗi ba.
Buhun sukari za mu zazzaga sai a rasa guna a rasa kankanar.
Ai sukarin na yanzu an sa alguza ya ban zaki.
Kabiru, sulhu alkhairi ne. Kabiru mai ba mai girma Matawalla ko?
Ministan tsaro.
Ministan tsaro mai girma Matawalla yana ɗauda zuwa gida Najeriya.
Yanzu haka yana ina ne?
Ka san ya je Burtaniya ko?
To ana can ana ta ci gaba da tattauna kan sha'anin tsaro.
Ana Ingila kan sha'anin tsaro, ana ɗauko sabon dabaru.